أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa TV. Allah shi mana albarka, Allah ya mana albarka, ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. So da yawa mukan ba da magunguna wanda za ku yi amfani da shi domin samun nasara a cikin wannan rayuwa tamu ta aure. Da muna yin wannan ne domin ingantawa da kuma ƙarin danƙon zumunci da wannan al'umma tamu. Za a yi min afuwa, ina ɗan fama da mura nima. Abin da ya shafi ɓangaren ni'ima, ga wadda take da sanyi, infection, ba za ta taɓa samun ni'ima ba sai sanyi ya fita, shine ka'ida. So wanda suke nesa da mu, wanda muke faɗa musu maganin sanyi wanda za su haɗa su yi amfani da shi domin cire wannan sanyin kuma ni'ima ta sauko. To wasu suna aikatawa, sanyin yana fita kuma wani bai fita. Abin da nake nufi shine wasu in suka yi amfani da shi za a samu kaso 5 cikin 10 ya fita, to raguwan bai fita ba. To ga masu fama da wannan lalura, idan akwai sauran wannan sanyin to ba zai fita ba, sai dai a ta ƙoƙari a sha magani ya fita. So in aka yi rashin sa'a bai fita ba kuma ni'ima ba ta sauka ba, to bari in ba ku maganin ni'ima kyauta kuma mai sauƙi, sai ku haɗa, ni'iman za ta zo. Eh, ni'iman ta zo ta ku. Za ku aika a siyo, bai da wahala, sai dai in ba za ku yi ba. So kuma wannan ba ya zama wai kasatan keɓe ba ne ga wa'anda suke da sanyi a jikinsu bai fita duka ba. Har ke ma yanzu da muke magana in kin ji kina da ƙarancin ni'ima, so da Allah ki haɗa wannan gobe. Gobe, yau Talata, gobe Laraba, ki haɗa. Insha Allahu Rabbi. Abin da za a nema shine za ki samu kwakwa, ƙwallon kwakwa babba, sai ki ɓare. In aka ɓare sai a samu a yayyanka ta. In an yayyanka ta, an yayyanka ruwan, in kika ɓare kwakwa akwai ruwa a ciki, ruwan kwakwa. Ki samu kofi ki juye shi, ki ajiye shi gefe. Kin ji wannan? Ki ajiye shi gefe. So sai ki samu dabino mai laushi, ba mai ƙarfi ba, mai laushi. Shi ma sai ki jiƙa shi, ki cire ƙwallayen ciki, sai ki jiƙa dabino. So idan kika jiƙa dabino kuma kika aje ruwan kwakwa, wannan kwakwa za ki yayyanka ta, sai ki blending ɗinta, ki markaɗa ta sosai ta zama ruwa, sai ki ɗan ƙara ruwa kaɗan. So bacin kin blending ɗinta sai ki matse, ki samu abin mataci ko rariya sai ki zuba, ya zama to kin tace, kin zubar da dusar gefe. So wannan ruwa ɗin, wannan ruwa da kika tace na kwakwa, sai ki ajiye shi gefe. Can na ce muku za ku jiƙa dabino, za ki ajiye ruwan kwakwa. So dabino sai ki samu wannan ruwan kwakwan da kika tace, sai ki ɗauko shi dabino ɗin. Shi ma in son samu ne a markaɗa shi. Ya markaɗa shi, a ɗan sa ruwa kaɗan a markaɗa shi. In an markaɗa shi sai a zo a juye shi a cikin wannan tatacciyar kwakwa da aka markaɗa. Wannan kenan. Aiki sai mai shi. Kin markaɗa dabino, kin markaɗa kwakwa, kin haɗa guri ɗaya. Sai ki ɗauko madara ta gari Peak. Ki ɗauko madara ta gari Peak kamar leda biyu, sace biyu ko uku, sai ki juye a cikin wannan haɗin dabino da ruwan kwakwa. Sai ki ɗauko wancan ruwan kwakwa ɗin, ruwan kwakwan na ciki da kika ajiye a gefe, sai ki zo ki juye shi a ciki. Kina jin wannan? Bacin kin juye sai ki juya su. Ki juya su su juyu sosai. A je a samo miki kuma Peak milk ta ruwa bacin kin sa ta gari. A samo miki Peak milk ta ruwa, sai ki huda ta ita ma ki juye ta gwangwani ɗaya a ciki. Ki yamutsa su gaba ɗaya.
Sai ki ɗauka ki je ki sa a fridge. Ki sa a fridge yayi sanyi, ba kuma sanyi sosai ba. In ba ki da fridge, ki aika a siyo miki ƙanƙara, sai ki ɓalla ki sa a ciki. Za ki bar shi kamar yayi minti 10 ko wani abu makamancin haka. To a ranar da za ki amfani da shi, da safe za ki fara amfani da shi. Haka za ki ɗan riƙa ɗiban shi da cokali kina sha. Za ki wuni kina sha. Ko kin ci abinci ko baki ci ba, ki ɗauko ki samu mazubi mai kyau ki riƙa sa cokali, zai zama miki kamar wani ice cream ne ko wani yogurt haka. To ki wuni in kika sha kamar cokali uku ki aje. Can baya minti 10 ki ƙara ɗaukowa. In kin shanye shi a wuni, labas. In baki shanye shi a wuni ba, ba abin da zai yi. So ki haka. A ce a kullum za ki yi wannan haɗin, a sati 2 ko sati 1 za ki yi wannan haɗin. To za ki ga abin da zai faru. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fata alkhairi.